Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ki gabatar da Inda Ranka. Yayin da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi mi'ara koma bayan cewar sun samu hujjojin gurfanar da matar da ake zargi da kisan kai a gaban kotu. Mutanen gari na jefa ayar tambaya cewar ko me yasa kakakin rundunar ya saki faifan bidiyon waɗanda ake zargi da bada labari, amma ƙiyau miyau ya gaza sakin na wadda ake zargi da kisa. Lauyoyi na sukar lamirin 'yan sanda bisa yadda wasu suke bijirewa umarnin odar kotu. Sabo da kazawai baya hana yanka ta a sha romo. Wani lauya ya tsinci talatarsa a Laraba bayan da aka zarge shi da laifin zamba cikin aminci. Shehin malamin nan Tijjani Bala Ƙara Rawi ya yi tambihi dangane da yadda kan malamai ya haɗu wajen matakin da aka ɗauka na hana Sheikh Abdul Jabbar wa'azi, ya kuma yi nasiha tare da yin hannunka bai sanda. Zaman keke da keke ko muƙabala da ake shirin yi tsakanin Malam Abdul Jabbar da malaman Kano akan salon wa'azin malamin ya tayar da ƙura, sai dai Sheikh Malam Ibrahim Khalil ya ce ai ba yau ne farau ba da ake yin muƙabala tsakanin malamai a Kano. Za mu kawo muku saƙonin ra'ayoyinku kamar yadda kuka aiko su, su ne ma za su zame mana cikamakin rahotanninmu na wannan lokaci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Sannan mu da sake karabkiya kuma cikin wannan shiri naku mai albarka wanda ke yin tsayuwar gwaman jaki don tabbatar da cewar gaskiya ta yi halinta ko da kuwa wa ta shafa. Kamar yadda aka sani dai, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewar yanzu dai gaskiya ta bayyana, domin kuwa sun samu matar nan da ake zargi da lakaɗawa 'yar aikin ta duka da laifi. Har ma bayan mutuwar 'yar aikin aka yi zargin dukan ne ya yi sanadiyar rasuwarta. Da fara dai filin Inda Ranka ne ya samo wata yarinya da ke aiki a gidan, wacce kuma ta shaida cewar akan idanta aka lakaɗawa abokiyar aikin nata dukan tsiya. Daga bisani kuma muka nemo gidan da aka wanki gawar 'yar aikin, can ma kuma masu wanka suka ce ai jikin marigayiyar cike yake da tabbai waɗanda su ma suke zargin su ne suka yi sanadiyar rasuwarta, amma fa zargi ne. To amma duk da wannan zargi sai kakakin ya fitar da sanarwar cewar ai wani murgujejen muzuru ne ya ciji wannan baiwar Allah marigayiya. Har ma kuma ya nemo waccan yarinya da muka baku labarin ta gaya mana cewar a gabanta aka yi dukan, ya kuma yi mata bidiyon ƙyalluwarai ya watsa wa duniya tana ƙaryata abin da ta faɗa da farko. Daga bisani ma kakakin ya sake nemo wata budurwa mai suna Mami, wacce yake zargin ita ce ta baiwa Inda Ranka bayani, ta kuma haɗa mu da waccan yarinya, inda ita ma ya yi mata irin wancan faifan bidiyo na ƙyalluwarai ya kuma yaɗa wa duniya. To abinka da ramin ƙarya wanda Bahaushe ke cewar ƙurarre ne, kuma duk wanda ya riƙe Allah ya fi ƙarfin Allah sarki. Sai gashi wani tudu wani gangare, kakakin na 'yan sanda DSP Abdullahi Haruna ya dawo da baya yana ba da sanarwar cewar wai sun samu hujjojin gurfanar da ita wannan mata da ake zargi da kisan 'yar aikin a gaban kotu domin tuhumar ta da laifin kisa.
Bincike ya nuna mana cewar kafin Khadija ta rasu akwai muzurin da ya taɓa cizonta. Mun samu tabbacin haka daga waɗanda suke mu'amala da gidan da kuma likitocin da suka duba ta. Game da duka da ake zargin shi ya yi sanadiyar mutuwar Khadija, mun tattara dukkanin bayanai da za mu gabatar a gaban kotu. Akwai shaidun gani da ido guda uku, mahaifiyar Fatima, 'yar aiki Rafi'a da kuma mai gadin gidan. Yanzu haka mun gurfanar da Fatima Hamza a gaban kotu da zargin laifin kisan kai tare da miƙa kundin bincike zuwa ga ma'aikatar shari'a.
Kuma wani abu da har yanzu an kasa gane ma'anarsa shine yadda ya lissafa ita wannan yarinya da a baya ɗauko ta tana ƙaryata labarin, ya kuma ce wai tana daga cikin shaidunsa idan an je wannan kotu. To amma a wannan gabar ne jama'ar gari ke neman ba'asi daga shi kakakin 'yan sanda kan cewar a can baya ya fasa kifefan bidiyon yarinya ƙarama tare da bayyana sunanta, wanda mu mun ɓoye shi saboda dokar aiki ta haramta yin hakan. Kuma makan bi dokar sau da ƙafa domin a zauna lafiya. Haka kuma kakakin ya saki faifan bidiyon Mami, wata ita kuma labari kawai yake zargi ta bayar kan zargin kisan kan. To amma har wannan zance da nake muku, kakakin fa bai saki faifan ita wacce ake zargi da kisan ba, an tsaya lele gaji. Shin me ke faruwa ne? Ga mai hankali dai zai ce ta yaya za a saki faifan bidiyon wacce ta bada shaida, an kuma saki faifan wacce ake zargi ta saki bayanai. To PPRO, ina faifan wacce ake zargi da laifin kisa?
Irin wannan ne dai kan sa mutane su shiga shubaha kan wasu bayanai da ke fitowa, a cewar Abubakar Ibrahim mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum.
Yarinyar nan an mata bidiyo ma ta karyata kanta, kuma wai yanzu da matsi yayi yawa na jama'a suna ta magana, saboda haka sai kuma wai 'yan sanda suka ɗauko ta a matsayin shaidar su. To da abin da ta faɗa gaskiya ne, aka kuma nuna mana ita tana cewa ƙarya take, kuma an saki bidiyon yarinyar nan har da kankanta shekarunta kowa ya ganta. To ita me wacce ake zargin yau har 'yan sanda sun runguma sun kai kotu, me isa ba a saki bidiyon ta da mutanen Kano suka afu su ga wannan mata da ake zargi? Ga wannan abin da aka yi na Bashir Galadanci, wanda aka ce ya bata wa PRO suna, aka yi bidiyon sa aka saki, kuma gashi ya fito daga baya ya ce takura masa aka yi. To sabon kwamishinan 'yan sanda in yana so jama'ar Kano su yadda da shi kuma su yadda cewa gyaran ya zo yi, kai ya yadda wasu su mai hijabi yana ɗaki su suna harka, ya tsaya ya jileka ya fito ma kuma ya yi bincike akan maganar yarinyar nan. Me yasa 'yan sanda da suka ce muzuru su ba su iya binciken ba, har 'yan jarida su bi su ƙoƙari su ce muzuru ya kawo hari sau biyu, izo ya ga ya gobe ma idan saboda fushin ba a bashi nama ba. Wannan muzurun to ina jin aljani ne.
To a yanda Abubakar Ibrahim ke wannan jan hankali ga sabon kwamishinan 'yan sanda, yanzu dai maganar wannan bincike ta koma hannun kotu, kuma sai abin da kotun ta yi ne sannan za a gane an yi kisan ko ba a yi ba. Tunda dai yanzu ana matsayi ne na zargi. Don haka ne ma wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya halarci zaman kotun majistiri mai lamba 8 da ke gyaɗi-gyaɗi ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Khalil, inda aka fara sauraron shari'ar a yau. Lauyan wacce ake zargi Barista Ibrahim Cedi ya nemi kotun ta bayar da belin Fatima kasancewar tana fama da lalura. Wato dai bayan da jami'in kotu Bello Madaki ya karanta mata abin da ake tuhumarta sai ta musanta. Sai dai kotun bata amince da neman belin ba, an kuma ɗage shari'ar zuwa ranar 16 ga watan da muke ciki. Wakilin namu ya zanta da barista Cedi wanda ya yi masa bayani akan shari'ar.
Ka san daman ita shari'a irin ta laifin ana tuhumar mutum da shi, kamar yadda kundin tsarin mulki ya faɗa cewa za a kaddara shi a matsayin bai yi ba ne har sai an tabbatar da cewa yayi. Shine dalilin da ya sa dokoki suka ba da dama cewa a nemi a ba da shi beli. Kamar yadda kuka gani an karanta mata tuhumar nan kuma ta yi musu, to lallai za ta zauna a matsayin wadda ba ta yi ba har sai an tabbatar da shaidu a gaban kotu.
Barista Ibrahim Cedi kenan babban lauya a Kano. Bari mu sake komawa kan batun abubuwan da suka faru akan wannan al'amari, inda kamar yadda nake shaida muku cewar kakakin rundunar ta 'yan sanda ya saki faifan bidiyon ƙaramar yarinya wacce bata kai munzali ba. Haka kuma mami da ake zargin ta ba da bayani, ita ma wai an saki nata faifan. Matakin da masana shari'a ke cewar cin zarafin waɗanda ake zargi ne, ko da kuwa sun aikata laifi, matuƙar ba an je kotu ba. Barista Abba Hikima Fage lauya ne kuma ɗan gwagwarmaya, ya ce samsam ba daidai ba ne domin an keta doka.
Wannan abin da ake yi ya saba wa dokokin Najeriya, kuma kotun ɗaukaka ƙara, Court of Appeal, a 2008 a cikin shari'ar da aka yi tsakanin AG Federation da wani Chukwumedu ta faɗi cewa wannan abu da 'yan sanda suke na ɗaukar hotunan mutane da bidiyon su su yaɗa ya saba wa tsarin mulkin Najeriya kuma ya saba wa 'yancin ɗan adam. Saboda haka ba a hana su su ɗauki hoton mutane ba, amma dole sai ka rufe idanuwan mutum yadda ba za a gane shi ba. Sannan kuma kada ka takura mishi dole sai yayi magana, saboda akwai Miranda right. Idan mutum ya zama cewa ka takura mishi yayi magana, shi ma zai zama wani abu.
Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya ma ta ce za ta shiga wannan magana, har ma ta ce ta fara gabatar da wani bincike wanda ya gano mata waɗansu matsaloli wanda ta bayyana su, amma za ku ji daga bakin su nan gaba. Har ila yau kuma barista Abba Hikima Fage ya koka bisa yadda ya ce wasu daga 'yan sanda na bijirewa umarnin kotu, domin ya ce an kama mutum bisa wani zargi, amma kotu ta ce a sake shi, sai dai kuma an ƙi sakinsa. Don haka shi ma yake aika saƙon shawara ga sabon CP da ya sa ido akan wannan batu.
Dan sanda zai kama ka a Kano ya hana ka beli, kuma ka je kotu, kotu ta baka belin, kuma ka kawo mai odar kotun kuma ya ƙi bin umarnin kotun. Abinda fa wannan yake nufi shine fa an shiga anaki kenan, fa an shiga wani yanayi na ba gwamnati fa kenan. Idan dan sanda kotu ta bashi umarni ya ƙi bi, to me ake nufi? Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba, kuma lalle muna kira wannan ya kamata lalle gwamnan jihar Kano ya tashi. Kotunan jihar Kano suna ba da umarni ga 'yan sanda na su abu suna ƙin bi, sai a ce wai mutum yana yin wani irin practice, ko kuma a ce mutumin da ya laifi kaza, kaga sun yanke mutum hukunci ma kenan. Sai a ce mutumin da ya kaza zaka zo ka ce a ba da shi beli. To beli ai ba ce aka mutum bai yi laifin ba, ka ba da shi beli kamar yadda doka ta ba da umarni.
To za mu ci gaba da bibiyar wannan batu domin ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Kano ma ta fara magana a kansa. Waje guda kuma akan maganar mami da aka yaɗa bidiyonta don kawai zargin ta ba da bayanai. Tuni danginta suka fara shirin zuwa kotu domin nema mata haƙƙinta bisa wannan tashin tattabarin huɗu da aka yi mata. Har ila yau kuma ku tara cikin shirinmu na An Tashi Lafiya da ƙarfe 6 na safiyar gobe Talata.
Domin jin ci gaban fashin bakin masana kan zargin da ake yi wa wasu 'yan sanda da ke ta haddin jama'a. Masu sauraro, yau dai nan za mu jingine wannan batu sai ko a shirinmu na gaba idan hali ya yi maɗora. To yanzu kuwa sai batun muƙabala da ake shirin fafatawa tsakanin malaman Kano da Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara dangane da salon karatun malamin. Tuni dai labarin wannan muhawara ya karaɗe duniya inda kowa ke bayyana martaninsa a kai. To sai dai manyan malamai irin su Sheikh Ibrahim Khalil na cewa ai ba wannan karan ne farau ba da ake shirya irin wannan keke da keke ta ilimi a tarihin Kano. Don haka ba sabon abu ba ne. Shehin malamin ya zayyano wasu daga irin waɗannan muhawarori da aka tafka a baya.
Lokacin sarkin Kano Sunusi na farko, lokacin da mutanen Ahmadiyya suka shigo Kano, ai an yi wannan jayayya kuma a ƙarshe aka zo aka yi muƙabala, kamar yadda kuma Ibrahim Bichi shi ma a lokacinsa shi ma an yi muƙabala, ko da yake ba ta yi ƙarfi kamar abin nan ba. Haka ba wani abu ne sabo a Kano yin wannan muƙabala ba.
To wai me yake haifar da irin wannan zazzafar muhawara tsakanin malamai? Dr. Awwal Anwar masanin tarihi ne wanda ya nazarin tarihin rayuwar malaman Kano da saɓanin da ke tsakaninsu a kundin digiransa na uku. Ya yi mana tambihi akan wannan batu.
Idan fahimta ta bambanta ko aƙida ta bambanta, ana iya samun bambancin fassara da bambancin bayani da bambancin imani da bambancin ma fahimta shi kansa Ubangiji ɗin. Samun karo ɗin fahimta da fahimta ita ke kawo waɗannan abubuwa da suke afkuwa.
To amma wannan saɓani wasu na ganin cewar ya zamo silar haɗa kan malaman Kano inda suka haɗe kai domin tunkarar salon karatun Malam Abdul Jabbar. Wannan ne ma ya sa Sheikh Tijjani Bala Ƙala Rawi ke fatan ɗorewar wannan haɗin kai.
Muna fata wannan haɗin kansu ya warware dukkanin matsalar da take tsakaninsu. Idan sun gama wannan, magansu suna sallah a masallatan juna, magansu suna mu'amala irin ta musulunci. Su tabbatar mana cewa ba kafiri a cikinsu, ba mushiriki, ba ɗan bid'a, ba mai ƙin annabi. Kuma su warware mana matsalar da take tsakanin maulidin annabi sallallahu alaihi wasallama da ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina. Su warware mana dukkanin matsala a junansu saboda mu mabiya mu samu biyayya kyakkyawa, su kuma su samu jagoranci kyakkyawa.
To amma duk da haka wasu na ganin cewar an sha shirya irin wannan muƙabala amma ƙarshe ba ta sauya zani. Balle a ce wani tsagin ya fito ya ce ya gane gaskiya. Sai dai gwamnatin Kano ta bakin kwamishinan addinai na jihar Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible ta ce tana nan akan bakanta domin rashin jini rashin tsagawa.
Wannan muƙabala za a yi ta ne saboda shi ya nuna wa al'umma cewa kamar shi yake da gaskiya, don haka ba a ba shi dama an yi muƙabala ba. A ganinsa idan an yi muƙabalan nan shi ne yake da gaskiya, shi zai rinjaye, shi ne kaza, shi ne kaza. To idan ba a ba da dama an yi ba, zai tafi da hankalin mutane da yawa akan cewa ai da an yi muƙabalar shi zai kayi. To wannan ita ce ta sa aka ba da dama cewa malamai su zo, shi ma ya zo, a ɗauko abubuwan da ya yi magana a kansa, a yi masa tambayoyi bisa hujja da dalili, ya ba da ansa. In ya kare kansa to ka gani, in malamai suka kare shi ai ka kuma ba abin da zai ce, ya ce dama in an kare shi zai karɓa.
To Allah ya kai mu lokacin. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Kuna iya sauraron wannan shiri kai tsaye ta intanet a freedomradionig.com. To madal. Makarantar Walfa British English College ita ce makarantar koyon Turanci ta farko a Kano, wacce za ta ba ku damar yin karatun ƙaramar diploma da certificate a ɓangarorin ilimin Turanci daban-daban, kamar Professional Diploma in English Grammar, Diploma in English Literature da Diploma in English Phonetics. Akwai certificate in Public Speaking, Mass Education da sauran sassa daban-daban na Turanci. Akwai damar koyon rubutu da karatu da magana da Turanci a tsawon wata 3 kacal. Ko da kuwa mutum bai ma taɓa zuwa makaranta ba, bai san bihin a Turanci ba. Akwai dabarun lankwasa harshen ɗalibai ta yadda za su ke yin magana da Turanci tamkar Turawan asali. Domin samun fam ɗin shiga ko ƙarin bayani kuna iya zuwa ofis mai lamba 12 Zoo Road kan titin masallacin Murtala a Kano. Ko a kira lambar waya 08066666915. Sanarwa daga Badar Isiyaku Babura, shugaban makaranta. To yanzu kuwa sai batun kwamitin karta kwana da aka ɗora wa alhakin sa ido da kama waɗanda suka bijire umarnin ɗaukar matakan kariya daga corona.
Wato kwamitin da ke ƙarƙashin Dr. Baffa Babba ɗan Agundi jan zakara toshe a kurki na Ganduje mai abin mamaki da Musa Sabo. Yaro ya maka tafi yau, gobe a joshi yana kunci ya faɗa hannun dakaranka. Su kwacin naku ne ba su san na gida ba. Inda yake gode wa al'ummar jihar Kano bai sayar da suka gane suka kuma karɓi umarnin gyara kayanka na sanya takunkumin fuska. Sai dai ya sake nanata gargaɗi ga wasu da ba sa bin umarnin. Yana mai nanata musu cewar abu doka sai a tsauna lafiya.
Ina so ne amfani da wannan dama na daɗa jan hankalin masu ababen hawa waɗanda za ka ga mutum ya ɗauko ko fasinja ko iyalinsa ko wasu abokansa cikin mota ko a daidaita sahu ko motar haya, direba ya sa face mask, kuma wasu daga cikin waɗanda aka ɗauko a cikin a wannan abin hawa ba su saka ba. To idan an samu irin wannan, ina sanar da jami'an tsaro da ake aiki na tax force da a kama direban, biya tara ta barin cewa wani ya hau abin hawansa ba tare da sa face mask ba, sannan shi ma wanda kuma ba shi da face mask din yana daga cikin wanda doka ta ce a kama shi. Hukumomin kasuwanni na jihar Kano duk inda suke su sani cewa duk kasuwar da muka je muka ga ana saba waɗannan ƙa'idoji, to za mu rufe wannan kasuwa gaba ɗaya har sai mun yi zama da shugabannin kasuwar sun fitar da tsari irin wanda ya kamata za a yi a wajen shiga kasuwanninsu.
Har ila yau hukumar lura da haƙƙin masu sayan kayayyakin masarufi ta jihar Kano, wato wacce ita ma ke ƙarƙashin kulawar Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi, ta samu nasarar kama wasu wurare da ake yi wa kaya algus. Dakarun hukumar ƙarƙashin Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi sun samu nasarar tashin wani gida da aka ɓoye wasu kayayyaki musamman ma da suka haɗa da magunguna, kuma aka tafka musu almundahana ake canza musu kwalaye. Binciken da hukumar ta gabatar ya gano cewar samsam ba a yi wa waɗannan magunguna lambar NAFDAC ba. Don haka ne ma aka yi wa wannan gida kwantan ɓauna a Niger Street, aka kuma kama waɗannan kaya. Ciki har da irin taban nan da ake shaƙa da ake cewa shinab ko kuma zamalu. Har ma Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi ke jan hankalin jama'a da su kiyaye su kuma san a inda za su ringa sayan magunguna. Kada garin neman gira a zo ana rasa idanu ɗin gurungum. To yanzu kuwa sai kotun majistiri mai lamba 14 da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi, inda aka fara sauraron shari'ar wani magidanci da yake zargin matarsa ta zuba masa tafasasshen ruwa a cikin buta da gangan, wanda ya sanadiyar soye masa makarfafa. To ko me ya zafi haka? Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana ci gaban labarin.
A zaman kotun na yau ƙarƙashin mai shari'a Mustapha Sa'ad Datti, kotun ta tumi Sumayya Shu'aibu bisa cajinta da raunata mijinta, wato Gaddafi Sani. Bayan karanto mata tuhumar da ake mata, ta musanta. Tun da fari dai ana zarginta da zuba mijinta tafasasshen ruwan zafi a butar zuwa ban ɗaki, ya yi amfani da shi ya kuma saɓule jikinsa. Lauyanta Yunusa Shafiu ya nemi kotu ta bashi belinta, amma kotu ta ki amincewa. Daga ƙarshe kotun ta ɗage zaman zuwa ranar 15 ga watan biyu na wannan shekarar. Bayan fitowa da kotun, mun zanta da mijin nata.
Na ce ta dama min kunu, sai ta hura wuta ta sa ruwa mai zafi. Sai na zo na ce ina kunu, sai ta sa ta kalle ta yi shiru. Sai na ɗauka bota a gabanta na shiga ban ɗaki. Ina zuwa sai na kwarara min kaina ruwa, ashe tafasasshen ruwan da ya kamata dama min kunu ɗin shi ta zuba a buta. Na je na babbaka, na fito na ce me yasa ta yi min haka? Ta ce ba za ta haihu da ni ba kuma ba za ta dama min kunu ba.
To a gaida Baka Noma, da wannan kuma bari mu garzaya wata kotun amma a ƙasar Amurka, inda wani da ake zargin ƙwararre ne wajen sibaran na bayye ya ta karkare ya furta kalaman so da ƙauna ga alƙaliyar da ke yi masa shari'a, yana mai cewa ana hubbiki hubban shadida. Wakilinmu Hassan Awal Muhammad na ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan mutum mai ƙarfin hali da ya kasa ɓoye soyayyar tasa mai suna Demetrius Lewis, ɗan jihar Florida da ke ƙasar Amurka, an zarge shi ne da shiga gidajen mutane ba bisa ƙa'ida ba, a inda kuma yake awon gaba da duk wani abu da ya ga yayi masa a gidan. An gurfanar da shi ne a gaban shari'a bisa wa'annan zarge-zarge da ake masa. To sai dai a daidai lokacin da ake tsaka da shari'ar ne a wata kotu da wata alƙaliya mai suna Jennifer ke jagoranta, sai kawai ya ce da wannan alƙaliya shi fa ba mata tuhumar da ake masa yake ba. Ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ni fa yanzu ba ta shari'ar da ake min nake ba, fata na kawai na ga kin zama tawa, domin kuwa na ji na kamu da son ki, kuma ina fatan za ki amince da wannan roƙo nawa," in ji wannan tsuntsun soyayya na cikin kotu. Jin wannan kalamai nasa ne ya sa mutanen cikin kotun suka kwashe da dariya, duk kuwa da cewa yin hakan ya saba da dokokin kotu. A ƙarshe dai alƙaliya Jennifer ta ce ta ji daɗin kalamansa, sai dai kawai hakan ba zai tserar da shi daga hukuncin da za ta yanke masa ba.
To sai mu ce Allah ya bar ƙauna, Hausawa suka ce shi so gaman jini ne. Kafin mu je ga fannin na ra'ayoyinku, wani bawan Allah a nan Kano ya ƙudiri aniyar gina rijiyoyi guda uku daban-daban a ƙauyukan nan da ke ƙaramar hukumar Kunci, waɗanda aka ba da labarin su cewa suna fama da kamfan ruwa. Wato dai garin nan da aka ce matuƙar baka da riƙaƙƙen jaki, to wata ran sai ka rasa ruwan da zaka sha. Haka.
Kuma ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Umar Isiyaku, wanda ya gamu da lalura, mahukunta asibitin koyarwa na Malami Kano ke buƙatar naira 200,000 domin ci gaba da kulawa da lafiyarsa. Ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai fama da lalurar mafitsara, mahukunta ke neman naira 40,000 domin yi masa aiki. Shi ma ya ce ba shi da hali, don haka shi ma yake roƙon ku ya bayan Allah da a taimaka a ceto rayuwarsa. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma nan shirin zai dasa aya a madadin maman ma'allim da ta tsara shirin Samira Sa'ad Zakirai, sai kuma abokan aiki Bashir Sharfaɗi, Zanira Garba Baban Ladi da Farha Nafi Abdullahi, Abdulrahman Hamisu na Madina ya sarrafa na'ura don sada da ku da taimakon Abdulrashid Awwal, Nasir Salisu Zango da na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya, bis salam.